A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli wa ala alihi wa ashabihi wa ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar tamu mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, ko da wane lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allahu mun zo muku da wata sabuwar tsaraba wadda muka zo muku da ita domin inganta zamantakewa tsakanin mata da mazajensu. Kafin nan dai za mu ba ku haƙuri ɗan kwana biyu da kuka gane mu shiru ba mu sake muku waɗansu sababbin bidiyo kan ba. Kuma kun gani a wannan karon ma ba mu samu fitowa ta yadda za ku gan mu ido da ido ba. Yanayi ne na aiki, kuma mun tsaya mu nemo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya kamar yadda muke kawo muku su ko da wane lokaci. A wannan tashar tamu mai albarka mai suna dandalinmu na matan aure. Duk wani magani da za mu kawo muku, duk wasu itatuwa da za mu kawo muku, bi iznillahi ta'ala, da yardar Allah, duk wanda ya haɗa zai samu cewa eh, tabbas haka ne, abin da muke kawowa haka nan ne. Saboda sai mun yi zurfaffen bincike domin mu samo muku ingantattu wanda za ku yi amfani da su domin biyan buƙatunku na yau da gobe insha Allah. Ba zan cika ku da ɓata lokaci da dogon surutu ba, mu shiga cikin bidiyon namu na yau. Kafin nan sai mu ce duk wanda suke baƙi a cikin wannan tashar tamu mai albarka, dandalinmu na matan aure, su yi ƙoƙari su danna mana subscriber, sannan su danna alamar ƙararrawa, saboda idan muka ɗora wani sabon bidiyo za a sanar da su. Daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za su samu. Mu shiga cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau zai yi magana ne akan wasu itatuwa kamar yadda kuke ganin su a nan. Wayannan itatuwa ne masu albarka ga mace ko namiji. Duk wata mata wadda take so ta samu kanta zaƙwai ko kuma ta ji ta kyautata ma zamantakewa, ta kyautata ma zamantakewa tsakaninta da mijinta, ta yi ƙoƙari ta je kasuwa wajen 'yan ganye ta tabbatar an ba ta waɗannan itatuwan da take ganin a kan wannan foto. Ma'ana zaƙwai-zaƙwai shi ne sunan wannan haɗin da muka kawo muku. Mun saba mu kawo muku zaƙwai-zaƙwai na sha, na kwaikwaye. A wannan gaɓar da muka zo mun kawo muku ne ingantacce kuma shahararren wannan haɗi mai suna zaƙwai-zaƙwai, wanda mace za ta daka shi ne ta yi gari. Kamar yadda take ganin wannan itatuwan, idan ta daka su ta yi gari za ta riƙa shan su ne ƙaramin cokali, ta riƙa sa cikin madara tana kaɗawa tana sha bi iznillahi ta'ala. Kai ba mace ba, ko namiji ne ya yi amfani da su, idan aka je wurin biyan buƙata tsakanin shi da shi da iyalin shi zai samu cikakkiyar gamsuwa tattare da shi. Hakan in mace tana amfani da su, mijinta zai samu cikakkiyar gamsuwa, za su sha nishaɗi tare da ita da mijinta. Wanne ne itatuwan? Muna ta surutu ba tare da mun gaya muku sunayen itatuwan ba. Ice na farko kamar yadda kuke ganin shi, shi ne ake kira da asuwakin mata, wanda a wani harshe za su ce ɗan Madina ko su ce ɗan zaƙi da sauran shi. Itace ne kamar yadda kuke ganin su ga su nan. Idan ki karya su kika tamna za ki ji suna da zaƙi kamar sukari. Ice na biyu shi ne idon zakara. Ice na uku minannas. Ice na huɗu shi ne gyaɗar mata wanda ake kira gujiyan mata, gujiyan mata. Ice na gaba shi ne ‘ya'yan kimba. Kimba dai wannan kimba ta fura. To insha Allahu idan ki daka su ki amfani da su bi iznillahi ta'ala za ki samu biyan buƙata. Assalamu alaikum.